ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 30 ne daidai ko? Ko? 30 ne ga watan Rabiul Awwal ko? To, 30 ne yau? Muna 30 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 6 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Arraka'izul Asasiyya li ɗalibul ilimi, wasu ginshiƙai wanda ya zama lallai ɗalibin ilimi ya san su, lallai ɗalibin ilimi ya aiwatar da su. Za mu tashi arrakizatu thalitha, ginshiki na uku. Arrakizatu thalithatu, ginshiki na uku shine akalul halali. Wancan mun yi ginshiki na farko al-ikhlas, lalle wajibi ne ɗalibin ilimi ya sami ikhlasi a yayin da zai nemi ilimi. Na biyu muka ce rakiza ta biyu, lalle ɗalibin ilimi ya tsarkake baɗininsa da zahirinsa, ya zama yana da kyawawan halaye. To rakiza ta uku, akalul halali, cin halali. Ala ɗalibin ilimi, in an ce ala ana nufin wajibi kenan. Ala ɗalibin ilimi, wajibi ne ga mai neman ilimi an ya akhuza nafsahu bil wara'i, lalle ya riƙi kansa da tsantseni, ya riƙi kansa da tsantseni fi jami'i sha'anihi, a gaba ɗayan sha'aninsa. Dole ne ɗalibin ilimi, ina fata an gane, wato ya ɗabi'antar ɗabi'ar tsantseni a duk gaba ɗayan sha'anin rayuwarsa. In an ce tsantseni shine taka tsantsan wajen cin halalin ma, ballantana ce zai ci haramun. Don sun ce akwai bambanci tsakanin ainihin wato alwari'u wa zuhudu. An ce gudun duniya, ina fatan an gane, shine duk abin da ya shafi lahira. Idan an ce tsantseni shine duk abin da ya shafi haramun. To ɗalibin ilimi wajibi ne ya nisanci haramun, shine alwari'u. Wa ya taharra halala, ya rinka kirdadan neman halali fi da'amihi, a wajen cin abincinsa, a wajen abincinsa, wa sharabihi, da abin shansa, wa libasihi, da tufafinsa, wa maskanihi, da matsugunninsa. Ya zamo duk waɗannan uba da muka jero ma, ya zamo yana kirdadan halali. Halali zai ci, halali zai sha, halali zai ɗaura a jikinsa, halali inda zai zauna ya zama waje ne na halali. Kai wa fi jami'i ma ya hataju ilaihi huwa wa iyaluhu, kai da duk abin da yake da buƙatuwa zuwa gare shi da shi da iyalansa ya zama na halali ne. Malam ya kirda dan neman halali ga dukkan abin da ya san yana da buƙatuwa zuwa gare shi da shi da iyalinsa. Ka san dalili? Malam sai ya ce liyastanira qalbuhu, dan zuciyarsa ta tsarkaka, dan zuciyarsa ta yi haske. Duk ɗalibin da yake cin haramun zuciyarsa ba za ta yi haske ba wallahi. Da haka ba zai sami ilimi gamsashe ba, ba zai sami ilimi na tsoron Allah ba. Duk ɗalibin da yake cin haramun, sai yasa ya ce ma yayi kirdado, ai ma'ana yayi taka tsantsan wajen neman halali a wajen abincinsa, wajen abin shansa, wajen tufafinsa, matsugunninsa, da abin da yake da buƙatuwa zuwa gare shi da shi da iyalinsa. Dan me? Liyastanira qalbuhu, dan zuciyarsa ta haskaka, wa yasaluha liqabulil ilmi, dan ya zama ya cancanta ya karɓi ilimi na shari'a, wa nurihi, ya cancanta ya karɓi hasken ilimi na shari'a, wa nafa'i bihi, dan ya zama ya cancanta ya amfanu da ilimin shari'a din. In ba haka ba bai cancanci ba, don Allah ba zai ma yadda ba, bai cancanci ya zama yana da ilimi na shari'a ba, za ga ya sami ilimi na shari'a ba. Wala ya qana'u li nafsihi bi zahiril hilli, kai ya ce kada ma ya gamsar da kansa da zahirin halali kawai.
Shar'an, a shar'ance, abin da ya gani halali ne a zahiri ma, kada ya gamsu da wannan ma. Mahama amkanuhu tawarru'u, duk lokacin da ya ga tsantseni ma, tsantseni ma, ina fata an gane, zai samu damar yi ya aiwatar da tsantseni, ya fiye ce bari ya amfani, ai abin nan a zahiri halali ne. Ha, za ga abu ya kama da halali, an gane ko? Amma sai ka bashi saboda me? Saboda tsantseni. Ina fatan an gane, saboda akwai shubuwa a ciki. Shine ya ce kada ya gamsu da zahirin halali kawai, da abin da ya ga ai a zahiri halali ne, sai ya ce zai rinka amfani da shi. A matsayinsa na ɗalibin ilimi ya rinka aiwatar da tsantseni ma, taka tsantsan cewa ai abin ma halali ne, kawai sai ya bar halalin ma don tsoron kada ya afka haramun. Shine fa tsantsenin nan da ake buƙata ya ringa aiwatarwa idan zai yiwu, ba ya ce kawai tunda ni a zahiri abin da ya bayyana gare ni ai halali ne abin nan, kawai ya ce zai je ya afka. Walam talji'uhu hajatun, mutukar wata buƙata bata buƙatar da shi ba. An gane irin talji'uhu haja, in dai ba kuma bukatuwa ce matsananciya ba ta buƙatar da shi ya amfani da zahirin halalin, ba fa na nufin ya amfani da haramun ba, in dai da ba wannan matsananciyar bukatuwar ba ne ma, walau zahirin halalin ya ƙyale shi. An gane, ya aiwatar da tsantseni, shi ya aka fi ƙauna, shi aka fi so. Aw ya ja'alu hazzuhu aljawaza, ko kuma ya sanya, an gane, hazzuhu, rabon wannan abin halacci. Bal a'a, kada ya ce to ai mafi kankantar wannan abin ai ya halatta yi. Ina fata an gane, kada ya rinka ɗaukar wannan abubuwan ya rinka cewa to ai ni yanzu buƙatuwa ce ta buƙatar da ni, ko kuma a'a ai ni dai a zahiri wannan ai yana nuna halali ne. Ko a zahirin yana nuna halalin, ya rinka nisantuwa da wannan abin shi yafi. Bal abin da ya kamata ya rinka yi, ya ɗalabin rutubatal aliya, ya rinka neman daraja maɗaukakiya. Ɗalibin wa ya ƙatadi, ya rinka koyi biman salafa, da magabatanmu waɗanda suka gabata, min al'ulama salihina, na ainihin malamai salihai, fitawar ro'i, wajen tsantseni da suka rinka yi, an kasirin mimma kanu ya fituna bi jawazihi, akan mafi yawan abin da su sun ba da fatawa fa, sun ce fa abin ya halatta, amma su kuma ya ga ba za su yi ba. Amma sun zo baka fatawa ba za su takura maka ba, sai abin ya halatta, amma in ka ce kuma in ka kalle su sai su ga kuma su ba za su yi ba, tare da cewa sun baka fatawa fa ya halatta, amma mafi yawan abin da suka ce ya halatta nan kuma a zahirin shari'a ya halatta din, sai ka ga sun yi tsantseni akan wannan. Jama'a fa shine tsantseni fa, ba wai gudun haramun shine tsantseni ba fa. Abin da ake nufi da tsantseni, abin da ma aka halatta ma ɗin ka guje shi, ka rinka nisantarsa. Kamar yanzu cika ciki, za mu zo mu yi shi nan gaba, mujanabatin shaba'i. In cika ciki ba za a ce ka aikata haramun ba, amma yana daga tsantseni ka nisanci cika ciki da halali ma, walanda na ga ce za ka cika cikinka da haramun. Ana fata ana ganewa da kyau. To duk wannan fa, duk inda ka ji an ce tsantseni, to abin da ya halatta ne ma ake gudunsa dan kada afkawa haramun. Dan Allah ana ganewa, ba wai ana nufin a rinka tsantseni, a rinka taka tsantsan akan cin haramun ba fa. Ai ɗalibin ilimi baya cin haramun, halalin ma nisantar ta yake yi. Shine ya ce ma ka rinka koyi biman salafa, da waɗanda suka gabata, min ulama salihina, daga malamai managarta, fitawar ru'i, a wajen tsantseni, an kasirin da suka yi akan mafi yawa, mimma kanu ya fito na bi jawazihi, daga abin da suke ainihin cewa ya halatta. Sun sha ba da fatawa da ya halatta, amma kuma sai a ga su sun yi tsantseni akan wannan abin. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Dan yi mun afuwa. Da Allah kuna ganewa? A cikin wannan littafin shi dai sharhin da yake gaban kuɗi ya kawo misalai da yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna yin karatu ne. Muna yin karatu ne. Eh, muna yin karatu ne. Muna yin karatu ne. Eh, afuwa, zan bugu ma. A littafin nan ya kawo mafi yawa, ya kawo tarihin malamai da dama da suka yi tsantsenin ɗin, duka duba za ka ƙaru.
Wa haqqu man uqtidiya bihi, ya ce wanda ya fi cancantar ai koyi da shi fi zalika akan haka, nabiyuna Muhammadun. A wajen tsantseni ɗin nan, wanda ya fi cancantar mai koyi da shi, ya ce annabinmu Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haisu, ina misalin? Haisu lam yakul tamarata, inda yaki cin dabino, allati wajadaha fi dariqi, wacce ya same ta akan hanya. Khashiyata, ka san dalili? Tsoron an takuna min as-sadaqa, shine tsantsinin ba da yake nufi, tsoron kar ta zamo tana daga cikin sadaka, tunda shi annabi Allah ya haramta macin sadaka, abin da Allah ya halatta macin kyauta. Ma'abudi kauniha minha, tare da cewa kuma malam a yadda ta zo abin fa ya nisanta, zai wahala a ce ta sadaka ce, ma duk da aka annabi ya nisance ta. Wannan shi ake ce mata tawalu'u, shi ake ce ma at-tawarru'u, tsantseni. An gane? Domin me? A cikin gidanta, a cikin gidansa, akan hanyar tafiya gidansa, a cikin gidansa, a hanya zuwa ɗaki, a hanya zuwa masallaci, a nan fa ya ga dabinan da Allah ba na gidansa ba ne. Sai yasa ya ce ma'a bu'udi kauniha minha, tare da cewa yayi nisa fa, cewa ba fa ta sadaka ba ce. Domin autarwa cewa akai yana kwance akan shimfiɗarsa, juya wannan da zai kawai sai daga dabinan akan shimfiɗarsa. Da Allah ba ta gidansa ba ce, tasa ce. Tare da cewa fa zai wahala a ce ta sadaka ce fa, kaga dabino a ɗakin ka, to ya ka shi kansa ya san na menene, nasa ne, na kyauta ne da aka bashi. Ko iyalinsa an bawa hadiya ake ba su, ba a ba su sadaka. To amma duk da hakan sai annabi ya ƙi cin wannan dabinan don tsoron kada ta kasance ta sadaka. Yanzu kun gano abin da ake nufi da ainihin tawarru'u kenan, tsantseni. Abin da kana ganin a ka'ida ma a zahiri ya halatta, wannan dabinan in ya ci annabi bai laifi ba, domin kuwa zai wahala a ce sadaka ce, domin ba akan hanya ce ta kamar waje ina tafiya akan kwararo kwararo ya gani ba. Kaga wannan zai iya wata sadaka ce a gidanka fa, akan shimfiɗarsa, akan hanyarsa zuwa masallaci, daga gida kafin ya fito ya ganta akan hanya, ta gidansa ce, nasa ne. Amma duk da haka annabi ya ƙi ci, ya ƙi ɗauka ya ci, tare da kuma yana da buƙata, yana jin yunwar. Me wannan shi ake cewa tsantseni, nisantar abin da a zahiri kana ganin ya halatta ma gare ka. Irin mu yanzu sa nake haramun ma kawai mu kawai da fuska mu handuma me ce mata tawili. Amma ballantana duk abin da muka gan shi zahiri na halali ne, wayyo kawai he ai ma ya ci. To abin da ake buƙatar ɗalibin ilimi kenan. In dai kai ɗalibin ilimi ne da gaske, ilimi kake nema na sharara Allah, to bayan ka nisanci haramun ma, hatta halalin sai ka guje ta tsoron kada ka afkawa haramun. Kamar shine kyakkyawan misali da aka baka na cewa wanda ya fi cancanta mai koyi da shi sai na Rasulullah, inda ya ƙi cin dabino tsoron kada ta sadaka ce, tare da cewa kuma akan hanyar gidansa ko a cikin gidansa ya ganta a shimfiɗarsa, kamar yadda wata ruwa ta nuna ta Imam Bukhari, yana juyi kawai ya ga dabino a shimfiɗarka, ga ɗauka zaka ka wurga ta baki, amma sai annabi ya ƙi ci don tsoron kar ta zama me, kar ta zama sadaka ce. Wannan shi ake ce ma at-tawarru'u, alwari'u, tsantseni. Li'anna ahla ilmi, domin su ka san dalili, su ma'abota ilimi, kai ɗalibin ilimi, yuqta da bihim, ana koyi da ma'abota ilimi. Duk abin da kai koyi zai da kai. In an ga kana hayam hayam ana yi ko ɗalibai mutane, to ga malamai ma yanzu abin da suke yi. Yanzu an ka zo magana ba koyi yake da malamin ba, ga ce ga malamai abin da suke yi, ga malamai ma abin da suke alin ilimi. Sai kuma abin nan da suke yi ba lalle ba ne daidai ne, an gane ko? Kuma ya ga ana koyi da su, to kaga shine bannar. Sai sa ake so malamai su yi taka tsantsan, ɗaliban ilimi su rinka taka tsantsan. Wa yuhadhu anhum, su malamai ai karɓa ake daga wajen su. Duk abin da ga sun yi karɓa za a yi, duk abin da ga sun aiwatar koyi za a yi da su. To fa idza lam yastamil wara'a wari'a al wari'a, idan malamai ba su aiwatar da tsantseni ba, fa man yasta'miluhu, to so ya cancanta sai tsantseni kenan? Allah ba wanda zai yi. Yanzu me yasa kake ganin abubuwan suna dan ƙara rikicewa? An gane, an ga malamai malam su fabur sun zage dan zai wajen neman duniya, ko ba haka ba ne malam? Yadda suke neman ta ma wani ma dan duniyar baya neman ta. Ka gani isa da aka ba zama mala, akwai wasu abubuwa da dama wanda bai cancanta su ringa yi ba, amma yin su ya haifar da ana koyi da su kuma.
Ko ba haka bane? Abubuwa da dama wanda ba sai na faɗa ba. To ɗalibin ilimi shine malam yake cewa idan malamai ba su ne magada annabawa ba, idan ba su aiwatar da tsantseni ba, tsantseni ko shine ake gaya maka fa abin da ya kaza ya halatta gare ka din ma ka guje shi kawai, ka ƙyale shi, ka rabu da shi. Tsoron me? An gane, tsoron kada afka haramun ya halatta din. Kamar yanzu irin zuba shaddan nan da zaka ga malamai suna yi, magana ta gaskiya ba, kaga tun daga ƙasa an mata wani aiki inda ka san wani basarake. Ina ba da an inda ka san wani basarake, da za su bar wannan shi yafi tsantseni ne. In an magana cewa ya halatta, ai zahirinsa kaga ya halatta ko ai ado a fanta matan da na halali ne, amma da za su bari shi me sai ya zama me tsantseni, dan annabi bai ba. Ina fata an gane irin wannan mutsukawar da irin wannan faɗaɗawar, ina fata da sa irin wannan kayan, an gane, inda ka san wani sarki tun daga sama fa haka ga wani aiki tababa har ƙasa, sai ka ce wani basarake. Annabi yayi wannan? To kaga in an magana ya ce ya halatta, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq, sai ka ce yayi tawaru shi yafi, ayi tsantseni shi yafi, a samu kaya normal kawai a sa shi yafi. Da Allah ana ganewa, saboda koyi zai da ku. To kuma wajen koyi da ku su kuma sai an nemi haramun za a yi wannan abin. In kai ka ci halali, in kai kayan da ka dinka na halali ne, to ka ba da dama a rinka koyi wajen yadda za a rinka mutsukawa, a rinka sa shaddodi masu daraja, masu tsada. A nan kuma wani na haramun zai nema yi in kai ka nemi na halali. Ko ba haka bane? Ka gane ko? A me koyi muke da wani nake da babban malami na wani, ko ba haka bane? Koyi nake da ba ka ganin kaza kaza kaza. To shine, to sai a bar wannan duk da ya halatta, ba ta kai haramun bane. An gane, barin sa din ya halatta, shi ake cewa alwari'u. To idan malamai ba su yi bawa zai yi? Shine abin da malam ya faɗa. Malam ya ce ma intaha min tazakirati sami'i, ya tsakuro ma wannan karatu ne daga tazakirati sami'i wal mutakallimi, shafi na 75, littafi ne na Imam al-Khatib al-Baghdadi. Shammiru ma'ashara al-ikhwani, ya ku yan uwana, ya ku yan uwana abokan karatuna. Malam ya ce ku zage dantse an sa idil jiddi, wataƙila babu anan a wajenka. Shammiru ma'ashara al-ikhwani, ya ku yan uwana ɗalibai masu neman karatu, ku zage dantse an sa idil jiddi, ku zage dantse wasaƙil ijtihadi, ku ainihin zage dantse. Duk wannan kalmomi ne da ake amfani da su wajen zage dantse, wajen aiwatar da me, aiwatar da ainihin attawarru'u alwari'u. Wallahi sai kun zage dantse ya ku yan uwana ɗalibai masu neman karatu, sai kun zage dantse wajen taka tsantsan da tsantseni. Ka ji ma'anar tsantseni? Barin abin da a zahirinsa kana ganin ya halatta, zahirinsa ɗin kuma halali ne, amma sai ka bashi don me? Don ainihin wato ka san ku za a rinka koyi da ku. Ina fata an gane. Kuma in kai hakan, kwakwalwarka za ta yi haske, zuciyarka za ta haskaka, sai Allah madaukakin sarki ya baka ilimi na tsoron Allah, na yardarsa, wanda zai datar da kai duniyarka da lahira. Allah ka bamu. Wannan shine rakiza ta uku. Bari mu shiga rakiza ta nawa? Arrakizatul rabi'a kenan. Mun gama ma da arrakizatul thalitha. Rakiza ta uku shine cin halali. Kuma cin halalin ma aka ce ka iya ƙoƙarinka wajen taka tsantsan, wajen abinda ma ya halatta din a guje shi. Wanda yake gudun abinda ma ya halatta, dan Allah ya zai ci haramun? An gane? To lalle ɗaliban ilimi da ma'abota ilimi na addinin Allah ana buƙatar su da wannan rakiza. Wannan wata doka ce, wata wani ginshiki ne idan kana buƙatar Allah ya haskaka ma zuciyarka ka samu ilimi na halali. Allah ka bamu. Ar-rakizatur rabi'a, malam yace rakiza ta huɗu, mujanabatu shaba'i, a nisanci kuma a cika ciki a ƙoshi, nisanta cika ciki da abinci. Lallai ne duk ɗalibin ilimi in yana son ilimi na tsoron Allah, ilimi na shari'a, to malam sai ya nisanci cika cikinsa. Yambagi li ɗalibi ilimi, ya kamata ga mai neman ilimi na shari'a an yi haffifa min al-mat'ami wal masharabi, ya sauƙaƙa abinci, ya sauƙaƙa abin sha. Duk abincin da zai ce zama sassauƙa ne, mara nauyi, wanda baya sa ƙiba, baya sa teɓa, baya kawo maiko, irin waɗannan abincin ma ya kamata ya ringa nema. Duk abin da zai sha ya rinka shan saɗa-saɗa, kada ya rinka shan wanda zai kawo maiko, wanda zai haifar madda daƙiƙancin ƙwaƙwalwa. Li'annal baɗana, domin shi ciki, idan mutala'a, idan ya cika, ana cika shi da abinci, Taballada zihnu, ƙwaƙwalwa ya ta zama daƙiƙiya. Wannan shine ka'ida. Duk mutumin da yake cika cikinsa, kwakwalwarsa ya ta zama daƙiƙiya. Taballada kenan, ai ma'ana zihinuhu fatasiru zihinuhu balidan, daga balidan aka ɗauko shi aka ƙero fi'ilin taballada zihinu, sai kwakwalwarsa ta zama daƙiƙiya. Wa kasala jismu, jikinsa kuma ya ringa kasala saboda an ci an ƙoshi. Duk inda mutum yake ce yake ƙoshi ko zai kasala. Ina fatan an gane. Wa qallal hifdhu, kuma haddasa sai ta yi karanci, ba zai samu ƙwaƙwalwa mai cikakkiyar haddar abubuwa da yawa ba. Wani ƙasa la fahamu, fahimtarsa za ta tawaya. To kaje illa cika ciki da abinci kenan. Ko ana ga tsaya ya isa. In dai kai ɗalibin ilimi ne, to ga wata doka da ake gaya ma: ka nisanci cika ciki da abinci ko da abin sha. Duk abin da zai sa ma mai ko ya sa ma teɓa, ka nisance shi. Ba ganin sanda muke neman karatu, ka je ka duba hotuna na, za a gani na rantsa da Allah a rama nake, a kanjama nake, a tsoma, duk kashi ne jikina, wallahi duk kashi ne. Duk wanda ya san hotuna na a da da yake sanda muke neman karatu mala, ko da mun kwanta cikakken bacci babu, cikakken abinci babu, dole a rami a kanjame. Qala Umar bin al-Khattabi, Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce: iyyakum wal bidnata, ku kiyayi cika ciki da abinci. Iyyakum wal bidnata, zan ƙara fasara ma, ku kiyayi cika ciki da abinci. Fa innaha thiqilun, kaji ba, fil hayati natanun fil mamati. Kaji abin da Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce kun ga cika ciki yana haifar da nauyi a rayuwa. Za ka zama mai teɓa, ƙwaƙwalwarka ta zama mai nauyi, ba za ka rinka saurin fahimta ba, ba za ka rinka saurin gane karatu ba, ba za ka rinka saurin haddace abubuwa ba. Sannan wa natanon fil mamati, a kabari kuma kai mai kai ta ɗoyi a kabari. Wallahi ɗoyi mutum zai mushe malam, ɗoyi za ka yi ta taya da ka cika cikin ka kai teɓa, ana kai ka kabari tunda babu tsoron Allah. Ina fatan an gane. Sai ka ga nan da nan malam mutum cikinsa ya yi bindiga, nan da nan zai bindiga malam. Ina fatan an gane. Kai ta ɗoyi, in ji sai na Umaru. Wataƙila ya ji daga bakin Annabi ne, dan maganar sahabi malam, irin wannan maganganun sai ka gana cewa hadisi ne marfu'i ne malam, an ɗaga shi. Wa qala Luqman li ibnihi, Luqman ya faɗa, Luqman al-Hakim ya faɗa ga ibnihi, ɗansa: ya bunayya, ya kai ɗana, kai ma ta jage za, idan tala'atil ma'idatu, bari gaya ma, idan uwar hanji, ciki kenan, al-ma'ida ciki, idan uwar hanji ta cika da abinci, to namatil fikiratu, tunani bacci yake yi. Duk mutumin da yake yawan cika cikinsa da abinci, wallahi ba zai rinka tunani mai kyau ba. Wa kharasatil hikimatu, hikima kuma bebancewa take, ba za ka ga yana fitar da hikima ba. Ka jarraba duk ranar da kai azumi, ka jarraba hadda ka gani a ranar, sai ka ji hadda ka tana sauri. Ka jarraba ka gani, ni na gaya ma wannan. Ko baka tashi da azumi, kan gane, kana azumin nan da rana ka ɗauko Alƙur'ani ka ce za ka haddace, ko wani abu ka ce za ka haddace, za ka ji sauƙin haddar fiye da ran da baka azumi. Ka jarraba ka gani. Idan ciki ya cika, ya ce namatil fikira, tunani bacci yake yi. Wa harisatil hikima, hikima kuma ya ce ita kuma bebancewa take yi. Ai ma'ana bakinsa ba zai rinka fitar da hikimomi ba, magana masu kyau. Wa qa'adatil a'da'u, gabbai kuma duk sai su durƙushe, sai su kasalance, anil ibadatin, gabarin ibada. Wannan ka'ida ce. Kana cika cikinka ba kai ba ibada. Amma idan dan sakayo ne kai, baka cika cikinka ba, ai baccin kirki ma ba za ka ba, dole ka tayi ka ta ibada. Ka cika cikinka dab da lasar fa za a ci a goshi, ana magariba yanzu za a ga an ci an goshi, wayan za a kwanta a ƙara dafo Indomi, a ƙara dafo taliya, an gane, a kuma maka mata kwai, a ci a ƙoshi. Baka san duk wannan yana haifar da kitse ba. A ci a ƙoshi, wai ba za a kwanta da yunwa ba. Na tsoron walasa, walasa, walasa nake tsoro. Wani mutum da muka je aikin haji da shi, duk minti 5, minti 10 ya ci abinci, ga shi jijjiye yake kato da shi, an gane, wallahi duk minti 5 Allah sai kaga ya dan sai wani abu, saboda yana takama da kuɗi. Malam, ka san dalili na? Wallahi ina tsoron walsa, ina tsoron walsa. Haka yake ta kawo min wani uzuri na shirme. Da an magana, malam ina tsoron walsa. Luqman al-Hakim ne fa yake ga ɗansa, kai ma yanzu ka ɗauka babanka ne yake ma wannan nasiyar.
Luqman al-Hakim ne yake mana siyan nan, kai a matsayin ka na ɗalibin ilimi, kana buƙatar ilimi, ka ringa cika cikin ka da abinci. Wa qad qila, an fada, an ce man shabi'a, duk mutumin da yake cika cikinsa ya koshi, to dakhala alaihi sitala wajen kiyaye hikima. Duk mutumin da yake cika cikinsa zai gamu da babban bala'i na biyu, shine zai sha wahala ta'azzuru, haddace hikimomi, haddace alqur'ani, haddace hadisan annabi, maganganun annabi za su yi man wahala, zai ringa shan wahala wajen haddasu. Na uku, hirmani shafaqati alal halaqi, Allah zai haramta mata tausayi ga halitta. Da Allah baka ganin irin waɗannan masu kibar, masu cin nan, wai gajeren wando yake sa zai ci abinci. Billahi allazi, akwai mutumin da na ji labari gajeren wando yake sawa, sai an tuɓe an sa gajeren wando, abinci kala 10 ake ajiyewa gabansa, kofin haka ma a ci wannan, a ci wannan. Irin waɗannan mutanen zaka same su ba su da tausayi ga al'umma. Ga sunan ko muna gani da suke ɗanɗana al'umma azaba mala. An gane, suna ɗanɗana al'umma. Allah yana haramta musu tausayi. Idan kana barin kanka da yunwa, ba ka cika cikinka, ya ka rinka tunani, ya ka rinka tausayin bayan Allah. Allah ne ya sa ma tausayi, shi kuma tausayi alama ce ta kai ma Allah zai tausaya ma. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama'i. Ku tausaya wa wanda suke ƙarƙashin ƙasa, wanda suke doron ƙasa, sai Ubangiji ya tausaya muku. Duk mutumin da bai da tausayi, Allah ba zai tausaya mar ba. La yarhamuhu Allahu man la yarham. Allah baya tausaya wanda baya tausayi. Wala yaghfiru man la yaghfir. Allah baya yafe wanda baya yafiya. Kaka afuwa, Allah ba zai ma afuwa ba. To kana ji, in dai mutum yana cika cikin sa, an gane ko, to zai rasa tausayi ga bayin Allah, ga halittar Allah baki ɗaya. Kai, wannan babban bala'i ne. Na uku kenan. Na huɗu, fiqilul ibadati, babban bala'i da mai cika cikinsa zai gamu da shi, zai rinka samun nauyi wajen ibada. Duk ibada za ta rinka man nauyi. Kiyamun laili da mun ba zai iya ba, in ya kwanta wallahi sai asuba ya ta mun jari, ha ha ha, dai ya cika cikin sa, ya ta mun jari yana bacci mala. An gane, da rana ba wata ibada, in yi sallar farilla ba za ga da kyar yake yi, ana gama ba wata nafila da zai iya yi. Bala'i ne kuwa. Malam, na biyar, ziyadatu shahawati, wannan ma karki kadai ya isa bala'i. Duk mutumin da yake cika cikinsa, to zai rinka samun ƙarin sha'awa. Ka san kuma bala'in sha'awa mun karanta a cikin Mufsidatul Qulubi, mun yi ta, mafi yawa waɗansu daga cikin kunan da su muka karatun a Mufsidatul Qulubi. Kai ka san illa sha'awa, to sha'awa mutum za ta rinka ƙaruwa. An gane, ai cika ciki yana haifar da sha'awa. Sai kai ta jarraba, ka san kai lalata da mace ko ka je kai luwaɗi, ya san sha'awa ta damar ya zai saita ta. Na fata an gane, shikenan sai ya zama jarababbe, shikenan sha'awa ce ta ƙaru saboda yawan cika ciki. Don ko baka cikin yi, shikenan ka zauna lafiya mala, sha'awa ba ta dame ka ba, wacce Allah madaukakin sarki ya haramta ma ita. An gane, sai takaitacce sha'awar za ta takaita zuwa iyalinka, shikenan. Amma cin cika cikin nan, yawan cika ciki yana ƙara sha'awa. In yana ƙara sha'awa kuwa, ya ƙara yadda za ka yi da ita, wai ya billahi. Na shida, kaga wannan bala'i ne ko? Bala'i na shida, kasaratu taraddud alal khala'ati, zai rinka yawan shiga ban daki. Dole ne, tunda ya cika cikin sa, dole da an jima buburbur zai shiga ban daki, ya je gaye ne, ya je zubarwa mala, da ya dawo kuma ya ƙara lodawa, da an jima ko. Kasaratul taraddudi alal khala'ati, yawan tsugunno, yawan kaiwa da kawowa ban daki, za a je a yi gaye ne, za a je a zubar, tunda an cika ciki dole a zubar malam. Kana jin an cika cikin ma akwai me, akwai abubuwan da za su yi digestion din abin, su narkar da abincin, duk gashi nan an ajiye an ci, da an jima sai ban daki malam. Haka muka je itikafi, sanda nake shiga itikafi a garin nan, masallacin Murtala, wallahi ana awa 1 awa 2 ana layin kashi. Na rantsa da Allah, kai da ka shiga itikafi za ka rinka wani layin kashi itikafi fa. To ya me itikafi, wallahi sun cika cikin su ne. Na rantse ma da Allah, so ɗin taɓa yi kwana 9, wallahi so ɗin taɓa tsugunno. Abincin da za a ci, ba a cin abincin da yawa, kuma kar ka ci abincin da za ka yi tsugunno. Haka ake yi. Ka ci abubuwan da daman masu ɗaure ciki ne, irinsu ake ci, kuma daman ba za a cika ciki ba. Da mutumin da ya tafi ainihin itikafi, na rantse kaga sai awa 1 awa 2 wajen wanka. Wa ya ce ana wanka kullum?
Sai awa 1, awa 2 wajen layin gayaɗi an cika ciki malam. Sannan an yi magariba, an zo fili, an zauna, an ɗau rediyo, ana jin labarai. Ina zancen itikafi malam? An zo an kunna waya, ana ta chatting, ana ta halo, ana la ilaha illallah, ana ta shigowa ziyara ka. Allah, duk itikafin malam ya zama babu sunnar annabi a ciki, babu Allah a ciki malam. Duk kisa tun nan na daina ma ka gani itikafi sai a masallacin Annabi ko na Allah. Allah ya yarda malam, anan za mu ringa itikafi. Ai ta shigowa ziyara, ta zuwa mana ta ina ibada, ta zuwa ziyara malam, ai mana addu'a, ai maka ga an mai da kai dan wani kamar dan wani ƙaramin annabi. Wai Allah ya mana addu'a, ai mana addu'a, ai ta zuwa ziyara kai mana. Wa iyyazu billahi, Allah ka tsare. In dai ka je ai ka kiyaye waɗannan ɗirka ɗirkan bala'ai ne da suke yake da mai cika cikinsa yake gamuwa da shi. Dole ne sai ya gama da ɗayan waɗannan abubuwan guda shida. Duk mutumin da yake cika cikinsa, to kana ɗalibin ilimi ka dinga cika cikin kamala ɗalibin ilimi. Wa qala Muhammad bin Wasi'in, Muhammad bin Wasi'in rahimahullahu yace man qalla da'amuhu, wanda cinsa ya karanta, fahima, wallahi zai ringa fahimta addini kuwa, zai fahimci karatu kuma, wa a fahama zai ringa fahimtarwa. Amma daman in baka gane ma ba za ka yi ganewar ba. Duk mutumin da kaga yayi bayani, yayi bayani ba a gane ba, shi ma bai gane ba. Haka malamai suka ce, kai ma karatun baka gane ba. To in abincinsa ya karanta, to zai fahimci wannan karatu, zai ringa fahimta a karatu malam, kuma wa a fahama zai ringa fahimtarwa. Wasafa zai zama girgiri, zai tsarkaka, zuciyarsa za ta tsarkaka. Waraka, zuciyarsa za ta yi laushi, ya zama mai tausayi, mai jin kai, mai biyayya ga Allah malam. An gane idan abincinsa ya karanta. Kaga sai ka ce kishiyar haka, wa inna kasarata ta'ami, yace kaga yawancin abinci, la tasqulu sahibaha, tana nauyaye mai yawan cin abinci, an kasirin mimma yuridu, daga barin mafi yawan abin da yake nufi. Duk abin da kake nema, inda kana yawan cin abinci, kana yawan cika cikin ka, wallahi ba sai ma ilimi ba, mafi yawan abubuwan da kake nema ma rayuwarka ba ka samu ba. Wanda teɓa za ka yi, ƙiba za ka yi, kai nauyi, nan da nan cututtuka kuma su fara maka kala kala malam. An gane yi kenan, nan da nan ka kwanta, nan da nan kamar gaya maka tafi. To kaji fa. Wa qala Amr bin Qais, Amr bin Qais rahimahullahu yace iyyakum wal bidnata, irin magana sayyidina Umaru, shi ma ɗaya daga cikin sabon annabi ne, a tabi'i ne shi. Yana cewa iyyakum wal bidnata, ku kiyayi cika ciki da abinci, fa innaha taqsil qalba, domin tana ƙeƙasar da zuciya. Ba mun faɗa ba daga cikin illar daman duk mai cika cikinsa zaka same shi baya tausayawa al'umma. Gashi nan kuwa yanzu inda aka more, mun karanta illar tarafu a cikin Mufsalatul Qulub, in ba manta ba ku bibi littafin, mun yi karatun nan yadda ake fantamawa, ake wadakawa. Ka kalli masu wannan wadaka da fantama, za ga ba su da tausayi. Duk mutumin da yake cika cikinsa, an gane ko ba, Allah yana zariya mata tausayi, zuciyarsa ƙeƙashewa take. Sai yasa muke muku nasiha, in ji malam, ku kiyayi albidanata, shine cika ciki. Duk ɗalibin ilimi malam zai nisanci wannan, yana buƙatar alheri, yana buƙatar ilimi mai kyau. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i rahimahullahu yace ash-shabi'u, kaga cika ciki, yusaqqilu badana, yana sa jiki ya nauyi. Ai dole zaka yi teba daman, dole ne malam kai teba. Wa yazilul fitnata, yana tafiyar da fahimta, alfitnata fahimta, yana tafiyar da fahimtar addini da fahimtar karatu. Wa yajlibun nauma, yana jawo bacci. Dole ne, dole ka cika cikin ka kai bacci wallahi. Ko da yaushe bacci, cikin bacci yake, ko da ya cika cikin sa malam. Amma in dai baka cikin ka, idan yaushe bacci zai dame ka ma? Bacci ba zai dame ka ba. Haka zaka iya tashi ka kai ƙarfe 1 kana ta karatu, irin yadda Abu Huraira yake, ƙarfe 1, ƙarfe 2 bacci. Da mun ka dan ci abincin dan kankani. Abu Huraira sai kai ma ƙarfe 2, ƙarfe 3 dare. Sai yasa Annabi ya ce ya rinka kiyamul lailin sa a farkon dare, ko da in ya gama bitarsa kuma sai ya kwanta. An kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, haka ya ga ba za ka yi tashi ƙarshen dare ka ce za ka yi kiyamul laili ba. Sai Annabi ya lakanta mai ya rinka kiyamul lailin sa a farkon dare, yana gama bitarsa sai ya kiyamul lailin sa sai ya kwanta. Amma ka cika cikin ka, ba yadda za ka yi karatu wallahi, ba yadda za ka tashi kai ibada. Wa yud'ifu, kaga cika ciki yana raunana sahibahu, Ma'abocin cika ciki, anil ibadatin, gabarin yin ibada. Duk mai cika ciki to zai samu rauni wajen ibada. Wannan ba illoli ba ne? Gashi nan Imamu Shafi yake faɗa mana na cika ciki. Sai yasa malamai suka ce rakiza ce. Duk malaman da suke mana, suke yin nasihohi, suke ba da wasiya da nasihohi ga ɗaliban ilimi, wallahi sai kaji an ce cika ciki a nisance shi. Sai yasa ya ce rakiza ce muhimmiya mala, wani ginshiki ne ga ɗalibin ilimi, ga mai neman ilimi. Ta huɗu, mujanabatu shaba'i, ya nisanci cika ciki mala, inda kana buƙatar karatu mai kyau. Wa qala Suhununu, Suhununu babban ɗalibin Imamu Malik ne. An gane Suhununu, shi ya mu dawwana mana ma shi ne wanda zaka ji qala Suhununu an Malikin, qala Suhununu an Malikin. Shi ya rubuta Mudawwana mala, rahimahullah, wanda dan Qasim a wajensa ya karasa karatu lokacin da ya tafi gano iyalinsa. Kafin ya dai Imam Malik ya mutu. Waɗansu abubuwan na fatawoyi sai a wajen ainihin Suhununu, babban ɗalibin Imam Malik ne. Ga abin da ya ce: la yasaluhu ilma, ko ka ce la yasaluhu ilmu, yawwa, ilimi baya cancanta liman ya akulu, ga wanda yake taci, yake taci, hatta ya shi a sai ya ƙoshi. Kafin ka ƙoshi ake ɗage hannu, ɗan ƙanƙani ake ci don ka samu jin daɗin rayuwa, ka samu ibada. Ba ce kar ka ci ba, a ka ci, amma ya ta ci har sai ya ƙoshi, wannan bai cancance ya sami ilimi kuma zai samu ba. La yasluhu ilmu, ilimi baya kamata, baya cancanta, baya samuwa, baya yiwuwa ya zauna liman ya akulu, ga wanda yake ta ci, yake ta ci, hatta ya shibi'a, har sai ya ƙoshi. Kana cikin ci sai ka dan bari, daman su ake kaɗan ci dan uwar hanji ta dan taso, ka samu inda sulbuka zai dan miƙe, ka ji daɗin ibada da shauransu. Amma a haƙe, a ci, a ci, a ƙohi, an gane, ɗalibin ilimi baya yi. To kaji duk daga shi an gama illoli, ko kuma kai kaji fa'idoji dai na rashin ainihin wato cika ciki, kuma kaji illoli na cika ciki. Ita ce rakiza ta huɗu da wajibi ne ɗalibin ilimi ya lazamce ta, kiyaye ta, in yana buƙatar ilimi mai albarka, in yana buƙatar ya sami ilimi. Kuma duk wanda ya keto kaga ya sami ilimi, na rantse da girman Allah ya kula da waɗannan abubuwan. In bai kula da su ba, za a ga bayi da ilimi mai albarka, za a ga bayi da ilimi wanda yake na tsoron Allah. Allah ya tsare mu. Bukata ilimin nan da duk ake ma buƙata, ilimi na shari'a, ilimi na tsoron Allah, shi ake nufi. Ar-rakizatul khamisa, mu dora ko mu tsaya? Bismillah. Ai ba na shan mai sanyi. Mutumin da nake tari sai in sha mai sanyi, in na sha mai sanyi yanzu zai tara. Ar-rakizatul khamisa, rakiza ta biyar, doka ta biyar, ko ka ce ginshiki na biyar wanda wajibi ne ga ɗalibin ilimi: Albidaya fil ilmi wa tadarruju fihi. Lalle ya kula da wani ilimi ya kamata ya fara da shi, shine Albidaya. Sannan wa tadarruju fihi, da kuma yi a hankula, a hankula, a hankula, kaɗan kaɗan. Kar ka ce a rana guda za ka kwashi karatu mai yawa, a rana guda nake so yau in zama malami. A ba zai yiwu ba. Shine Albidaya, wani ilimi ya kamata ka fara da shi, sannan wa tadarruju fihi, ilimin da zaka fara da shi din, to kuma a ringa bin sa a hankula, a hankula, a tadarruj kenan. Shine malam ya ce yan bagi ɗalibi, ya kamata ga ɗalibi mai neman ilimi an yura'iya, ya kula, shine an yura'iya, ya kula, fi hadha babi, a wannan babi, da amraini, al'amura guda biyu. Al-awwal albidayatu, الثاني طريقة التعلم. Na farko bidaya, na biyu ɗariƙatar ta'allumi. Ga hinan zai ma bayanin kowanne. Me ake nufi da Albidaya? An yaba da abi ahammil ulumi. Ka kula da bidaya, wani ilimi ya kamata ka fara? Ka fara da ilimin da ya fi kowanne muhimmanci. Wa asasiha, ka fara da tushen ilimi na addinin Allah. Wanne ne? Huwa kitabullahi ta'ala, shine littafin Allah madaukakin sarki. Alhamdulillah, yanzu an samu ɗaliban ilimi suna kulawa da Qur'ani. An gane, duk ɗalibin ilimin da bai kula da Ƙur'ani ba, ya san Ƙur'ani, ya iya Ƙur'ani, to gaskiya ya ainihin ya bar tushe. Fa ya hafazahu, farkon abin da zaka bari kenan, haddace Ƙur'ani. Ala yadda shay'in, a hannun wani babban malami mutuƙinan wanda ya iya karatun Ƙur'ani. Samu gwani malami wanda iya Ƙur'ani, shi zai koya ma Ƙur'ani. Wa yujawwidahu, ka kuma san tajawidinsa.
Wa yuthabbituhu, ka tabbatar da Qur'anin a kanka bayan ka haddace. Hadda daban, tabbatar da shi daban. Hadda daban, tabbatar da shi daban. Hatta ya tamakkana minhu, dan ya zamo ta ko'ina zaka iya kawo Qur'ani. Haka ake buƙatar ɗalibin ilimi. Duk ɗalibin ilimin da bai kiyaye Qur'ani ba, ya san Qur'ani sosai, ilimi zai ma wahala. Bismillah. Kuma za ka yi ala yadi shayhin, ka samu malami mutuƙinin wanda ya iya karatun alƙur'anin, wa yujawwida, wanda ya yi tajawidinsa, ya koya ma da tajawidi, wa yuthabbitu, sannan ka bi kai dandake ka san alƙur'anin hatta ya tamakkana mai zama ta ko'ina za ka yi shigo alƙur'ani ka ringa kawowa. Allah ka yi sare mana. Lalle wannan ɗalibin ilimi shine Albidaya da abin da za ka fara kenan. Abu na biyu, sun mayanta ila sunna. Bayan ka iya ƙur'ani, ka haddace shi, mafi yawan magabatanmu suna yan shekara bakwai bakwai, shekara 10 sun haddace ƙur'ani. Duk su Imamu Buhari da kake yi, su Imamu Muslim, duk gaba ɗayansu haka da farko, duk tun su Imamu Malik suna yara shekara 6, shekara 7, shekara 10 sun haɗa ƙur'ani, sai kuma danna sai a tafi yawan neman karatun sunnar Annabi. Sun mayan taƙil ila sunna, sai ya cire tafi kuma koyan sunnar Annabi, hadisan Annabi kenan. Su ma fa ya hafazu fihi mukhtasaran, ya fara samun wani takaitacce, jami'an, wani littafi da ya dunkule ya tattare mana li ahadisa, hadisai sahihatin ingantattu. Li ahadisa, ka rinka kulawa ka neman wasani, baka ga na ce ban ce ma li ahadisi ba, ba a yi, saboda ala wazanin mafa'ila ne, la yansarifu. Li ahadisa jami'an, li ahadisa, sai kai mafata maimakon kisrarsa. Ba a yi makisra. In ka ga mutum ya kisra, bai halarci makarantar nahu ba. Sai ka ce kuma sahihatin, shi kuma nan sai ka makisra din hadda tanwini, saboda siffa ce ai li ahadisa. Shi li ahadisa a ka'ida cewa zami li ahadisin sahihatin. To tunda shi ahadisa baya ɗaukar kisra, ballantana ma ya ɗau tanwini, to sai mai mafataha. To siffar da ta biyo bayansa sai mai makisra. Li ahadisa, ka samu wani littafi da ya tattare hadisan Annabi sahihai. Mislu, ina misalinsa? Sai ce ka samu Al-Lu'lu'u wal Marjanu fi mattafaqa alaihi shaykhani. Shi ya kamata ka bi ka dandake ka haddace shi. Aw mukhtasaru Sahih al-Buhari, ko ka samu mukhtasar na Sahih al-Buhari. Ina mai baka shawara, samu na Imamu Albani. Dan da sai mu ce ka samu na Zubaidi, na Imamu Zubaidi, dan shi yayi. A yanzu ina mai baka samu na Albani, yayi mu ihtisarin da idan ka karanta Buhari da mukhtasar na Albani, malam, ka gama da Buhari. Wallahi wallahi ba wanda zai fi ka fahimta Buhari, babu, saboda ba ihtisari yayi irin na Zubaidi ba. Shi yadda yayi, idan Imamul Buhari ya kawo hadisin guri 30, dan Imamul Buhari yakan kawo hadisi so 30, to kuma duk inda ya kama shi so 30 ɗin nan, to in Allah ya da wajen malamansa guda 30 ne, dan ya nuna ma yana da malamai da yawa. Kowanne isnadin san Allah ya yadda in kabi haddasana Isma'il can, to can zai ce ma haddasana Abu Masalama. Wallahi guda 30 ɗin nan hikima ce dan ya nuna ma yayi karatu, dan ya nuna ma wannan hadisin ya rawaito shi daga waje daban-daban. To in Allah yadda a wacce ruwaya zaka ga akwai ƙarin da a wacce ruwaya babu ƙarin, a wacce ruwaya zaka ga akwai wani ƙarin lafazi a waccan babu. To Albani da ya tayi sai tattare mana wannan ruwayoyin guda 30, sai ajiye mana su a waje guda, saɓanin na Imamu Zubaidi. Imamu Zubaidi a cikin ruwayoyin nan guda 30 sai ya ɗauko ɗaya kawai ya kawo man, haka yake yi. An gane? Na Albani ko ya bambanta. Ruwayoyin can guda 30 zai tattare ma hadisin, idan a can su ɗira biyu ne, to can kuma su ɗira uku, sai tattaro masu ɗurorin, sai ya ga hadisin ya tashi a su ɗira 40. To in kai mar wannan dandaken, kai mar wannan haddan, ai ka gama da Buhari, malam. Dan Allah ana ganewa? Da muhtasaru Sahihi Muslim, da muhtasar na Sahihi Muslim, Albanin shi ma yayi min muhtasar. Duk ka samu irin waɗannan yafi, kuma da su ya kamata ka fara dandake kafin kuma ka ɗauko babban ka ce za ka yi. Haka ake yi. Fa in kana da'ifal himma, Idan kai kana da rarrauniyar himma, dan ɗalibai kala-kala ne, akwai wani mai babbar himma, himma ce da shi, akwai wanda yake mai gajeriyar himma. Idan kana da gajeriyar himma a matsayin ka, fal ya qatasir, to taqaitu ala hifzu umdatul ahkami. Umdatul ahkami zaka fara haddacewa, ba Bulugul Maramu ba. Hadi littafin da ya tattare hadisai sai ya shi yake fara haddacewa. Albani ma haka yake cewa, an gane, falyaj'al at-talib al-ilmi falyaj'al umdatahu ala sahihaini, cha ka fara dandake akan sahihaini tukun. Haka ya kamata kafin ka tafi waɗansu littattafai na hadisi, to ka fara karanta Umdatul Ahkami lil Hafiz Abdul Gani al Maqdisi. Kaga alhamdulillah, wallahi malai ita na fara koyarwa a littafin hadisin Annabi. Littafi ne mai albarka, na ga muku. An gane, albarkacinta muka fahimci addini, muka fahimci sunnar Annabi. A haddace ta, hadisai 400 ne a cikinta da 30, kaga ba su da yawa, 430 ne. Su za ka fara haddacewa, don hadisi ne wanda muttafaqun tsakanin Buhari da Musulmi suka haɗa wajen rawaito shi, su ya kawo kuma duk na hukunce hukunce ne. To in baka da himma, in kana da himma, tafi al-lu'lu wal marjan, dan shi wajen hadisai 2000 ne a ciki wanda aka haɗa tsakanin Buhari da Musulmi wajen rawaito shi. To kaga wannan ya kamata ka haddace halan, ko ka tafi irin su Mutasar Buhari din ka haddace, Mutasar Sahihu Muslim ka haddace. Masu himma kenan. In gajeriyar himma ce da kai, tafi Umdatul Ahkami. Yanzu ma alhamdulillah na sa matan aure shi, kuma na ce hadda za su yi shi ma din, na sa musu haddasa. An gane ko? Eh, shi ma din duk sati mai zuwa mun koyar da hadisi ɗaya, hadisi biyu, sati mai zuwa sai a kawo min shi. Muna nan mun fara kwamawa ma da matan aure su ma. To haka ya kamata, sai ga mutum ya albarka mala. Da inda ya faɗi hadisi malam hujja ce kakkarfa, ba za a ce hadisin ka bai inganta ba. Bayan ka yi dandake a sunnar Annabi, ka fara wannan, ana gaya ma ne fa tsarin ɗalibin ilimi me ya kamata ya fara koyo. Wannan da sai an guidance ɗinka. Wannan rakiza ce ta biyar da ya kamata ɗalibin ya ilimi ya kula da wannan. Bayan ka yi dandake a waɗannan littattafan ka haddace, sun mayanta ila ilmin tauhidi, sai kuma ya ciru zuwa ilimin tauhidi. Fa ya hafazu fihi mukhtasaran, shi ma sai ya samu littafi ƙwaya ɗaya takaitacce, nafi'an, mai amfani, jami'an, da ya tattare li aqidati Ahlus sunna wal jama'a, aqida Ahlus sunna wal jama'a. Sai ka zaɓi ɗaya a ciki kai madandake ka haddace shi. Ina misali, al aqidatu dahawiyya, ita ma alhamdulillah mafi yawa daga cikin ku mun yi ta da ku. Tana ga cikin littafin aqidar da muka yi, muka kuma dandake, don mafi yawa ni dai yana kaina. Allah, dole ne ka samu ɗaya wanda ya tattare duk aƙidar nan ta Ahlus sunna wal jama'a, kuma na magabaci ne, dan shi ma a ƙarni na wajen 300 ya zo, Imamu Tahawi din tattare mana aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Sai ka samar, sannan bayan ka haddace sai kuma ka samu sharhohinsa. Ga sunan, in kuka duba wannan littafin Alhadiyya din, iya kawo mana sharhohinsa, ya dan yi bayani. Dan Allah kuna ganewa, ku rinka karanta sharhin, za ku karu. Nan muna yi ne a taƙaice don mu gama. Dan Allah kuna ganewa da kyau, ku rinka karanta sharhin. Bayan ka haddace shi, ko kuma me, awil Wasidiyya, ko kuma ka samu Aqidatul Wasidiyya ta Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ita ma mun yi ta. Ita ma a masallacin mu nan na Fegi, kaga littafan tauhidi wallahi mun yi ya kai 20, in ban ce sun fi ba ko malam. Mun yi littafan tauhidi akalla ya kai 20. Aqidatul dahawiyya nan mun yi ta, Aqidatul Wasidiyya ta Shehul Islam Ibn Taymiyyah ta tattare mana aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Waɗannan ƙwaya biyun, ƙwaya ɗaya daga ciki ka samu kai mata dandake ka haddace, ka gama da tauhidi malam. Duk inda ka je kana tauhidi gangariya malam. Fa in kana za mailin lin nazami, idan kai Allah ya kaddara ma ka fi karkata zuwa waƙa, dan wani sa'in wani sai ga shi ya fi jin daɗin waƙa. A waƙa ya fi haddacewa. Idan yanzu ka ce za ka haddar rubutun zube, kamar aƙidan nan ta Ɗahawiya rubutun zube ne, Wasu ɗiya zube ne, in ya ce zai da wataƙila shi ba shi da nishaɗi, karkatai zuwa waƙar akwai ta. Fal ya hafaz Sullamul Wusuli, ya kaka haddace Sullamul Wusuli, ita ma mun yi ta, ita ma mun yi ta wajen baiti 1000 ne da wani abu. Lishehi Ahmad Hakami rahimahullah, Sullamul Wusuli, tana da sharhi mai suna Ma'arijul Qabuli ila sharhi Sullamul Wusuli, ita ma mun yi ta.
A waƙe ya yi ta, sai ka bi kai ta waƙewa. Akwai wani bawan Allah ma, Dr. Abdul Aziz Muhammad bin Abdul Aziz, ya wata littafi Alkifaya, ita ma a waƙe ya yi ta. Ita ma na daɗe rabon danga littafi da ya ta markaɗe mana aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a a waƙe, sunanta Alkifaya, kuma ya mata ɗan sharhi. An gane, sunanta Alkifaya, ita ma tana da kyau a waƙe. In Allah dan sai ka fa haddacewa. Allah kuna jin fa ɗalibin ilimi yadda ya kamata, Alƙur'ani ka fara haddacewa. Kana gama haddace Ƙur'ani, to samu kuma wasu littattafai irin su Sahihul Buhari, muhtasar ɗinsa, muhtasar Sahihu Muslim, Allulu wal Marjan, haddace su. In aka ce ma baka da himma sosai, tafi Umdatul Hakami, yi mata dandake, haddace ta, hadisan ciki. To sannan sai a gangaro ilimin tauhidi, shi ma ɗau ɗaya daga ciki mukhtasari takaitacce, shine baka misalin irin aqidatul Dahawiyya ko kuma aqidatul Wasitiyya, haddace shi. Sannan kuma sai a faɗaɗa in za a faɗaɗa. Sun mayanta ila ilmul fiqhi, sai ka tafi na gaba ilimin fiqhu. Amma kaga yanzu da farko da ilimin fiqhu ma zai fara. Gane wannan ba tsari ba ne, yasa muke ta fatan Allah ya ba mu makaranta malam mai kyau da za mu koyar da ɗalibai malam. In Allah ya yarda duk irin wannan tsari haka za mu tsara shi, in Allah ya yarda, bi fadlillahi wa rahmatihi. Summa yantaqilu ila ilmi al-fiqh, sannan sai ya ciri zuwa kuma ilimin fiqh. Shi ma a nan ka san me zai yi? Fa ya hafazu fihi mukhtasaran, ya samu wani takaitacce. Haka ake kafin a tafi faɗaɗawa. Farko takaitacce ake yi, ja nafi'an, mai amfani, jami'an, da ya tattare lima ajma'at alaihi al-umma, abin da duk al'umma sun hada kai. Ba ka ce zaka tafi wani abu haddace abin da malamai sun yi saɓani akai ba, sai ka kawo a ce a wannan ai tunanin bashi malam, an yi saɓani a kansa. Abinda malamai suka tattara akai zaka yi, zaka haddace. Misal Risalatul Ijma'i, littafi ne na fiqhu, risala ta al-Ijma'u li Ibn al-Munzir. Ina da sharhin sama kwanaki duk an kawo shi a kasuwa, zai girman wannan sharhi ne na al-Ijma'u din. Shi za ka yi a fara koya, shi za a yi dandake. Kaga dan Allah duk ba mu san shi ba. Kai ka taba ganin sa ma? Kai daga wa'idi ka fara ko sa hadari ko irin wannan ake farawa malam. Aw risalatun limattafaqa alaihi jamhurul umma, ko kuma ka karanta wata risala. Ina risalar wacce jamhurul umma, gaba ɗayan al'umma sun haɗa a kanta, dan yayi ƙoƙarin tace mana abin da al'umma suka haɗa a kai. Ita ce Ad-Durarul Bahiyya lishaukani. Ka alhamdulillah malam, ita ma na koyar da ita ba, mun koyar da ita malam a nan shi ma masallacin mu na Begi. Durarul Bahiyya dan littafi na dan gangani ƙarami ma ko haka muka zo muka siyo shi nan da aka yi tararraba ya kyauta shi ma malam. Mun yi da kai muka yi ko wadansu daga nan. Durarul Bahiyya shi ma ya markaɗe mana fiqhu ne na wanda al'umma gaba ɗaya dan abin da ya alƙawari kenan akai. Irinsa ya kamata ka bi shi ma ka haddace shi, haddace shi ake. Ko kuma me, au kitabu Bidayatul Mutafaqihi. To gashi nan muna yi, shi kuma ya fi Durarul Bahiyya sauƙi ne. Durarul Bahiyya yana da wahala, an gane. To sai Muhammad shi Wahid Abdulsalam Bali ɗin nan sai ya tattare mana fiqhun da malamai suka hada akai kuma ingantacce, ya sauƙaƙa mana shi. Shi ya kamata kuma yanzu a dawo a rinka koyawa yara Bidayatul Mutafaqihi. Yana nan shi ma mun sa shi. Duk Laraba muke yi a nan masallaci mu nan na Fegi. Duk Laraba muna yi, muna nan. Yanzu na jin ma muna cikin Kitabul Jana'iz, Kitabul Zakata za mu shiga kwanan nan muka fara shi mala, ba mu daɗe da yi ba. Mun Kitabul Dahara, Kitabul Salati, Kitabul Jana'iz, littafi uku kenan mun shiga. Mata ma na sa musu, saboda yanzu dole shi za a dawo a rinka koyawa yara. Ina tunda mun karanta Arraka'iz, mun fahimce da tsarin yake yanzu. Ba ka gane, farko yara a koya musu Qur'ani su haddace tukun, sannan a koya musu sahihiyar sunnar Annabi, ina fata an gane, sannan a koya musu ilimin tauhidi irin su Bidayatul Albidaya fil Aqida. Shi ma a nan su za a fara koyawa da shi Wahid Abdulsalam Balin yayi Albidaya fil Aqida, Arkanul Iman Sitti. Shi ma na koyar da shi in gaya maka, dan a lokacin wannan na koya ma yadda suka haddace. Shi ma dan ƙaramin littafi ne, haddasa yara, shi za a fara koya musu ma yanzu kafin a koya musu ma aqida ta Dahawiya din tukun. Da Allah ana ganewa da kyau ko? To sannan kuma sai a tawo a zaɓon littafi na fiqihu. Dan Allah kuna ganin yadda abin yake jiro shi ko? Da Allah haka tsarin karatun me yake yanzu?
Malam, ba dole sha wahala ba, ka daɗe ka ban ka samu karatu malam, kana ta ci barkatai. A sa musu Bidayatul Mutafaqihi, yadda yaro zai taso duk abin da ka tambaye shi na fiqhu ya haddace shi a markaɗe, sahihin fiqhu malam. Sun mayanta kila abu na biyar, bayan kuma ka ɗau wannan littafin irin su Durar Libahiyya, irin su Al-Ijma'u, irin su ainihin Bidayatul, ka haddace su, sai ka ɗaga sai ka tafi ila Siratin Nabawiyya, a tafi koyon kuma tarihin Annabi. Shi ma fa ya hafazu fiha mukhtasaran, samu wani littafi taƙaitacce nafi'an mai amfani da ya tattare mana a dunkule, ya tattare mana tarihin Annabi, irin Alfusulu fi Ihtisari Siratin Rasuli li Ibn Kathirin, wacce Albani ya ɗauke ta ya fara mata dandake, bai gama bai mutu, ya sa mata Sahihu Siratin Nabawiyya. Ina da shi wannan alfusulin ya ɗauka, tunda Ibn Kasir ɗin ya kawo a taƙaice tarihin annaba, akwai abubuwan da ba su inganta ba amma a ciki. Sai Albani ya ɗauka ya fara mata aiki. Ina jin yana ko ina ne Albani ya rasu bai ƙarasa ba. Ina da kyau duk ka samu alfusulin da ita Sahihu Siratin Nabawiyya ta Albani ɗin ka haɗa don ka koyi sirar Annabi. Au ko kuma Jawami'u Sira li Ibn Hazamin, ko ka samu Jawami'u Sira, shi ma littafi ne ɗan ƙarami, ko tudun wannan bai kai ba, na Ibn Hazm ne, shi ma a dunkule tattare mana sirar Annabi. Ko kuma a'a, yanzu kana ganin malam shi nan yayi tawalu ne bai faɗi nasa ba, sai ka ɗauko littafin da mun yi, shine me Al-Khulasatul Bahiyya fi Tartib Ahdasi Asiratin Nabawiyya. Ita za a fara koya yara ma kafin a ɗauko wannan din. Ita ma mun yi ta malam, alhamdulillah. Ina fata ana ganewa. Ita ma a masallacin mu na nan Abubakar Siddiq da yake nan Ja'in, ana an gane nan Rinji kai, ita ma mun yi ta malam. Littafi ne markaɗaɗɗe na yara da za a fara koyawa, shine Albidaya. Irin su ake farawa, ba tafiya ake dirka dirka littafi ba ta irin su wannan za a fara koya. Yanzu wacce za ka fara koya? Alkhulasatul Bahiyya. Akwai babbata, akwai ƴar karamata da za ka sa a jihu. Duk tarihin Annabi ya markaɗe mana tun daga haihuwar sai na Rasulullahi har zuwa rasuwarsa, kuma shekara shekara yake bi. Shekara ta farko bayan hijirar Annabi ga abin da ya faru. Bayan hijirar Annabi a shekara ta farko abubuwa guda 10 ne suka faru ga Annabi, sai ya jero masu. Haka ake so ka haddace su. Sun mayan taƙilu, to fa sannan sai ka ciro ila lugha al-arabiyya, zuwa koyon lugha ta Larabci. Sannan ake tafiya kuma koyon lugha ta Larabci. Fa ya hafazu fiha, ita ma samu wani littafi mukhtasaran takaitacce jami'an da ya tattare liqawa'idaha, dokokin Larabci. Misal Shuzuruz Zahabi, misalin Shuzuruz Zahabi li Ibn Hisham, na Ibn Hisham dan ƙarami ne, shi ma akwai sharhin sa. Ina fata an gane. Ko kuma yanzu akwai mai, akwai Albidaya wanda na ce ɗin nan malamin nan ya sa muku, an gane ko? Eh, malam Gidado kuma ya sa muku. Ai kaga ana amfanuwa, shi ya kamata kafin a shigo shi zuwa Zahabi. Wannan yana magana ne irin ka ɗauko littafai irin na magabata. Amma akwai Albidaya filmi fil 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 nahawi da Albidaya fi sarfi, shi ya kamata shi ma a fara koyawa yaro. Fa in kana qasir al himma, idan mutum bai da himma, dan shi zuwa zahabin yana dan wahala. Fal yaqtasir, to sai ya takaitu ala hifz al muqaddimatul Ajurrumiyya, muqaddima ta Ajurrumiyya, sai ka tsaya ka haddace ta. Ta ma littafi ce a taƙaice, an mata sharhohi da yawan gaske. Ita ma rubutu ne na zube, an gane, ɗan ƙaramin littafi ne shi ma, sai ka haddace ta. Haka ake kowane ilimi a kowane ɓangare, ɗaukar littafi ake takaitacce a haddace, sannan a ci gaba da faɗaɗawa. Summa ya hafazu mukhtasaran, sai kuma ya zo ya ƙara haddace wani takaitaccen littafi fi mustalahil hadisi, a ilimin mustalahil hadisi, ilimin nan na ƙa'idodin sanin hadisin Annabi, mislu Nukhbatil Fikr li Ibn Hajarin rahimahullah. Albani a kansa take, ya daɗe yana ba mu shawarar dole ne ɗalibin ilimin hadisi in zai fara neman ilimin hadisi, ilimin ƙa'idodin sanin hadisi, ya fara haddace Nukhbatil Fikr. An gane, shi Ibn Hajar ɗin ne yayi ta, kuma sannan yayi mata sharhi, ya sa mata Nuzuhatul Fikr. An gane, Nuzuhatul Nazar sharhu Nukhbatil Fikr, ko na ganta kasuwa.
Don sai ka samu matanin ɗan littafi ne takaitacce, hak hak har na sa a jihu akwai wanda za ka bi ka rinka dandake kana hadda. Duk wata ka'ida ta ilimin hadisi a nan za ka fara haddace ta. Da an zo da ta ga abin ya zo ma cikin sauƙi. Sai kuma ka samu Nuzuhatun Nazar, sharhin shi Ibn Hajar din ne ya mata, sai kai dandake ka koya. Summa ya hafazu muhtasaran, sannan sai ya ƙara haddace wani takaitaccen littafi fi usulil fiqhi, a littafin usulul fiqhi, mislu, misalin Alwaraqatu lil Juwayni. Shi ma nan akwai ɗalibansa da suka yi Albidaya fi ilmi usulil fiqhi, shi ya kamata a koya kafin aje Alwaraqatu. Dan ɗalibansa, yadda shi Wahid Abdussalam Balin ya fara irin waɗannan tafai bidaya bidaya, duk sai ya ɗora su akai, sai akai ta tayi. Akwai Albidaya fi ilmi mustalahul hadisi din, shi ya kamata a haddace, ba wannan ba ma. Kafin ka karanta Nukhbatul Fikr, fara samun Albidaya fi ilmi mustalahul hadisi. Samu Albidaya fi ilmi usulil fiqh, shi ma dan ƙarami ne, kai maddan dake ka haddace kafin ka tawo Alwaraqatu tukun. Malam sai ya ce fa in jama'a min kulli ilmin bi darfin. To kaji ba da Allah yadda yake so a gaya ma kowane ilimi a nan, kowane ilimi a nan ka dan samu wani dan gutsire nasa, ka samu ko bidarfin, ka yi riko da kowane ilimi, an gane, ka dan samu wani littafi muhimmi a ciki ka haddace. Wata allaka min kulli fannin bi sababin, kowane ilimi in an zo aka ce a za a yi magana akai za ka iya. Duk ilimin nan da muka je Roma, ka samu wani littafi ƙwaya ɗaya ka haddace. Haka ake yi. Yadda muka je Roma ɗin nan hakan zuwa ilimin usulul fiqh, ka ji abubuwa guda nawa kenan? Takwas ko? Alqur'ani shine na farko ko? Sannan sunnar Annabi, hadisan Annabi sahihai ingantattu ko? Sannan sai me? Ilimin tauhidi ko? Ilimin me? Ilimin fiqh ko? Sannan ilimin me? Ilimin sira ko? Sannan ilimin me? Ilimin lugha larabiyya. Sannan ilimin me? Mustalahul hadisi. Sannan usulul fiqh. Kowanne littafi zaka samu takaitacce irin wanda nan na gaggaya muku a nan sharhin duk ya kakkawo wasu, ka bi ka haddace. To bayan kowane ƙwaya ɗaya ka samu ka haddace, to fal ya khatar lahu ilman yatakhassasu fihi. To sai ka zaɓi ɗaya daga ciki ka ce to bari in zama kuma ɗan special akan wannan ilimin, wanda kuma zan fi ƙwarewa a kai, in fi gogewa a kai. Haka ake yi. Sai ka ce to ko ilimin Alkur'ani za ka zaɓa, ko ilimin sunnar annabin za ka zaɓa, inda kuma duk inda ake neman ilimin wannan ilimin sai a ce a tafi wajen wane. Allah, haka ake yi. Shine farkon Albidaya. Wannan bidaya da yake ga ɗalibin ilimi kenan, wanda duk ba haka muke ba. Sai kuma ka zaɓo wani ilimi, wai wasilu, sai ka ci gaba da shi, za ka yi ta yi. Wa ya bahasu fihi, shi za ka yi ta bincike. Waya da abu ka dawwama a kansa, don ya zamo duk inda za a tattauna, in dai a wannan ilimin ne, to za a ce kai ɗan special ne. Kamar yadda yanzu misali na je na koyi Arabiya, ina da ɗan masaniya akan ilimin Arabiya, don na ba ta wani irin ɗan dama a kanta. Misali nake kai ka, an gane, duk irin waɗannan ɗin bayan duk ka yi tsakure ɗin, kowane ilimi ka shiga ka ɗan yi tsakure, to shine fa za ka zama malami. Dan duk kowane ilimi aka zo aka ce ya magana kai, za ka iya cewa wani abu kai, sai dai kai ba ɗan special ne a wannan ɓangaren ba. A ina ne inda ka je ka yi takhassusi? Sai ka ce na zaɓi kuma ilimin lugha, ko na zaɓi ilimin aƙida ɗin, ko na zaɓi ilimin sira na Annabi ɗin, ko na zaɓi ilimin fiqh ɗin, ko na zaɓi ilimin usulul fiqh ɗin, ko na zaɓi ulumul qur'ani ɗin. Ina fata an gane. To duk inda aka wawo ko sai a ce ku tafi wajen sa. Baka ji na ce ma yanzu ku tafi wajen malam gida ɗin ba? Misali ne muku. Ina fata an gane ko. To yana da takhassusi akan, an gane, domin da na je na zauna da shi sai na ga eh, yanzu kowane ma karatu baya yi sai karatun ilimin lugha. To ka kuwa wannan za a ƙari da shi in an je an zauna. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Za a ƙari da shi sosai kuwa. To haka ake yi, amma da farko ga bidaya, ga yadda za ka yi, ko ba haka ba ne? Fara haddace Qur'ani, to haddace waɗannan littattafai muhimmai sahihan nan in kana da himma sosai. Tawo ilimin tauhidi, zaɓon littafi irin sa kamar da muka jiro ma Aqidatul Dahawiyya, Alwasidiyya, duk inda aka shiga malam aka zauna kana da ta cewa a wannan ilimin.
Za ka ji in ka ɗauko kuma Allah da aye illa in faɗaɗawa ne wannan ne ba za ka iya ba, amma dai za a dama da kai a wannan. An gane da kyau ko? Ɗauko ilimin fiqh, ɗauko wani littafi muhimmi a ciki, duk inda ka je malam ka iya alwala, ka iya sallah, ka iya zakka, azumi, ai duk za ka iya bayani a kai, saboda wani littafi muhimmi da ya tattare wannan ka haddace shi malam. Amma ana ta zama ci barkatai malam, kawai kai baka zama har yanzu ba ɗalibin ilimi ba ne kawai. Ba wani ɗalibin ilimi da za ki daga cewa wani ɗalibin ilimi ne malam, kurun kuna zarar ruga a rayuwa. An gane kawai yu nan yu yu. An gane wannan tsarin malam sai an bi shi, shine za a sami ilimi mai kyau. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Wali kullin wujhatun huwa muwalliha. Ai haka Allah ya ce mana. Kowa kuma inji Ubangiji ya ce li kullin wali kullin wujhatun huwa muwalliha. Kowa kuma sai ya ɗau wata wujiha tasa, an gane, da za a ce mara malam kai ne shugaba a wannan ɓangaren, shine huwa muwalliha, da zai jibinci lamarin. Allah ne ya gaya mana. Kowa kuma mun ce ya ɗau wata wujiha, an gane ko, da kai za a iya tuhuma akan wannan. Shine yanzu da an zo an ce, ah, Allah muna son mu samu wani gogaggen malami da ya fahimci fiqhu, sai a ce tafi wajen wannan. Kamar yanzu kana neman ilimin alqur'ani sosai da ilimin usulul fiqh, sai ce da kai tafi wajen malam Ado, yana da takhassusi a wannan malam, malam limamin wannan masallaci namu malam, ilimin alqur'ani, ilimin usulul fiqh malam yana da shi sosai kuwa, a ce tafi wajen sa malam. Ina fata to ana buƙatar irin wannan. Wane ya yi tahassusi a ɓangaren, tafi wajen wane, wane yayi, amma duk wani abu da ka sani na ilimi zai iya tsakure akai, zai iya jawabi akai. Kai shine ɗalibin ilimi. Ita ce rakiza ta biyar. Ina ganin matsaya nan sai mu tashi ɗariƙar ta'allumu ɗin. In kuma ka tashi koyan yaya za ka yi? Yanzu an ce ma Albidaya ga yadda ake bidaya. Farkon in za ka fara karatu yaya tsarin bidaya yake? Yau zan fara neman ilimi na addinin Allah, yaya tsarin yake? Duk wannan ga yadda ɗin baka da shi. To kuma ya in zan koyi karatun yaya ɗariƙar ta'allumin take? Hanyar koyon yaya zan yi in koyi kowane littafi da aka jero ma a nan, tun daga Alƙur'ani mai girma ɗin, an gane, da kuma hadisan, an gane, su tauhidin, su fiqihun, su menene, yaya kuma zan, wace hanya zan bin zan koyo? In Allah kaddara mana sati mai zuwa za mu tattauna akai. Na ga lokaci ya tafi ko? Eh, sai mu ya tsaya a nan din. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ku rinka duba sharhin nan za ku karu. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Duk karatun da muka yi yau, in ka tafi yanzu sai ka ɗauko sharhin, sai ka bi matanin. Shi matanin haddace shi ake yi. Yanzu waɗannan raka'i ɗin su kansu haddace ya kamata ka yi, dan matanin nan ba su da wani wahala. In ka haddace kafin sati mai zuwa ka haddace wannan rakiza da muke yi, sai ka me? Sai ka ɗauko sharhin kai ta bi, kana ta karantawa. Karatu na farko wataƙila baka fahimta sosai ba, karatu na biyu za ka fahimta, karatu na uku sai ka ƙara fahimta, karatu na biyar sai ka fara jan layi inda kake tunanin lallai akwai ɗan tsauri a gare ka. Haka ake yi wannan inda.